Shi Tinubu haka yake kamar jeka na yaka. Kuma ga saboda ƙaryan hali wanda ko kai ne bai ima yaƙi zai yi da wata ƙasa. To yanzu dai demokuraɗiyya jama'a ba an ce mulkin jama'a ba saboda jama'a kuma na mulkin jama'a wanda aka wa jama'a saboda amfanin jama'a. Kaga shi demokuraɗiyya mulkin da aka yi don amfanin jama'a ko? To mutanen Najeriya da sun ka zaɓi Tinubu ba su Tinubu ka wakilta ba. To ya ce zai yaƙi mutanen Nijar a mai da demokuraɗiyya. Mun ce mu dai ba mu yadda a yaƙi ba. Ba mu yadda a yaƙi ba. Sannan Tinubu in bancin rashin ta faɗi da yake naji 'yan Nijar suna ta ɗumumuwa. Akwai wani malami da ya ba da saƙo, yabba malaman Najeriya saƙo, amma ban cikinsu ne. Don waɗanda annan suna magana cewa kuɗin da an kai bai yi ba, su yabba saƙo suna ɗumumuwa da sauransu. To ni dai ban kosa baki na ba ko? Ban ce ya yi daidai ko bai daidai ba. Amma dai kuma bari in yi da saƙon tun da ya ce ya ba da saƙo a idan masojojin Najeriya. Sojojin Najeriya, shugaban sojojin Najeriya, Chief of Army Staff, ya ce sojojin Najeriya sun shirya tsab, ba ma na ji sojojin ECOMOG sun shirya tsab. In sojojin nan na Nijar da na kwaci mulki ga hannun Bazoum, Bazoum yake? Eh? Bazoum, eh, duk guda ne, duk Bazoum dai. Bazoum. In ba su mai sun ba su sati zo ni gani ba, ni sako ne kawai nake idarwa. Ba ɗan Nijar ko mutum guda da aga hannun 'yan ta'adda yana can an kai shi daji an ɗaure an yi mai turke kamar akuya. Yace babu. Yace kai ba mutane ba, daidai da bisashen 'yan Nijar 'yan ta'adda sun ka ɗauka, sojoji sun biyu sai sun kwasto bisashen nan sun maishe su ga masu su. Yace don haka kai shugaban sojojin Najeriya da mutanenka yanzu kun san kuna shirye, ku mazaje ne kuka bari ana kwasa 'yan uwanku ana kai cikin daji ana yi musu turke kamar awaki. Ana cinikinsu, saƙo ne ya basuwa, na isuwa ko ban isuwa ba? Na isuwa. Don haka shugaban sojojin Najeriya ka ce ka shirya kai da mutanenka shirye wai ku te ku kai yanzu tsakaninku da Allah da shi tulumbu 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 yake. Da shi Tulumbun da annan yana hisge hisge shi a shugaban ECOWAS, don haka zai sa su da shi shugaban sojoji na Najeriya. Eh? Yanzu kun san kuna da sojojin da kai tsakaninku da Allah akwai wanda Allah zai tambaya game da abin da ake yi Nijar? Babu. Matsalar Nijar matsala ce ta cikin gida. Iyaka matsayinku na shugabanni ku ba su shawara, sojoji ba daidai ne ba, an bar juyin mulki, ku koma ku bariki can a gidajen ku ba 'yan siyasa abinsu. Shawara a taku. Amma magana ku ce ku ɗebi sojojin ƙasar ku tai, wallahi mu ba da miyan bakin mu ba. Tulumbu kuma in ka yi haka nan za mu kai ƙararka ga majalisa su tsige ka tun ba ka ce ko ina ba. Mu 'yan Najeriya ba mu yadda ba, babu bambanci tsakanin mutanen Nijar da mutanen Najeriya. Musamman muna a arewacin Najeriya, 'yan uwanmu ne kuma makwabtanmu ne. Sanda duk wani bala'i ya ci muna kana ganin 'yan Najeriya su an na farko cikin ƙasashen duniya za su kawo ma Najeriya ɗauki. Haka su ma sanda duk sun ka shiga cikin wata matsala, Najeriya tana cikin ƙasashen duniya da haka yi musu ɗauki. To wannan zumunta ake so a yanke. Don haka yaƙi ba maganar mu bace. Magana cikin gida ta Nijar ba maganar sojojin Najeriya bai ko tulumbu tulumbu ka tsaya ka abin ga 'yan Najeriya kai yi rantsuwar za ka karewa ba 'yan Nijar ba. Za ka taimaka ma demokuraɗiyya Najeriya ba demokuraɗiyya rantsuwar da kai Tinubu ba Nijar ba ta cikin inda Allah zai tambaye ka. Shi malamin ya ce to yanzu Najeriya akwai sama da mutum 15,000 waɗanda a can cikin daji 'yan ta'adda sun taya sun yi musu turaku kamar akuya, ana ciniki miliyan 10 ce albarka, sai ka ƙara miliyan 11, miliyan 12 ana albarka. Don haka Tinubu muna roƙonka don girman Allah da ka ɗauki sojojinmu ka te su yaƙi 'yan uwanmu cikin ɓacin ranmu ma Allah ya isa. Na roƙi Allah duk wanda ya sa hannu a kai sojoji Nijar, Allah ka sa kahin a ƙare yaƙin nan ya mutu. Duk wanda ya iza mana sojojinmu su su 'yan uwanmu su yaƙi 'yan uwanmu. Mutanen Nijar ba su bambanci da mutanen jihar Sokoto. Dama harkar nasara kawai ce an ka raba da duk ƙasa guda ce ai.
'Yan uwanmu ne musulmi, makwabtanmu ne. To yanzu in musiba ta samu makwabcinka, bala'i an ka ce ka ƙara mai ko ka taimaka mai? A'a, abi hanya ta sulhu. Mu abin da mun ka yadda da shi kenan. In dai da miyan bakin mu mu 'yan Najeriya hake yi, abi hanya ta sulhu. Amma magana a ɗebe sojoji, a'a, tun da dai har yanzu mun gano ashe Najeriya suna da sojoji masu iya yi ko? To ku tafi don Allah ku amso mana ƴan uwanmu da a can cikin daji an yi musu turaku. Ana cinikin su kamar ana cinikin bijimin sa. Ku tafi ku amso mana ƴan uwanmu. Sannan ƴan ta'addan nan da na hana ma mutane shaƙet, wani yankin Najeriya hudu ga hannun ƴan ta'adda yake. Ku tai ku tambayi mutane Isa ku jiya. Wasu ƙauyukan Isa duk ga hannun su Bello Turji suke, ba ga hannun Tinubu suke ba. Shi yasa shi naji wani malami, shi ma mutumin Nijar, sun yi taraddi, sun ka ce yanzu baka san iyakar shugaban ƙasa da akwai Najeriya ba. Akwai shugaban ƙasa Tinubu, akwai shugaban ƙasa Bello Turji, shi ma yana tashi ƙasa da ya riko. Akwai shugaban ƙasa wane ne wa shugaban, ga sunan dai zai yawa. To su Halilu Sububu, su Dogo Gide, su Manjagara. Kowa kowa yana da ƙasar da yake riƙe da ita. Yawan Tinubu, don Allah ka sa sojojin nan wannan da miyan bakin mu za mu yi muku addu'a Allah ya baku nasara. Ku tai ƴan uwanmu ƴan Najeriya da a ce ƴan ta'adda sun kama sun shiga cikin ka duba duk ruwan ga mafi yawan su ga hili suke. Duk ruwan ga bisa kansu haƙarewa. Kuma duk su gama baƙar wahala, babu abinci isasshe, babu kwanciyar hankali, macizai ɗai sai wanda Allah ya tsare yanzu ga damana. An yi ruwa ramin maciji ya cika, ba fitowa yake yi ba, to ga mutum ga fili. In ba Allah ya tsare ba ko macizai ɗaya ba sai su kashe su ba. Don haka ce ma sojojin nan ba Najeriya kama a fara da cikin gida, doka daga gida ta kan fara. Don haka Tinubu, don Allah, don Allah ka sa sojojin nan waɗanda annan suna atisaye wai za su kai ma Nijar hari, a'a, su tai su kai ma waɗannan 'yan ta'adda hari, su amso mana mutanenmu. Ina fatar kun fahimta. Sai mu yi addu'a ta alkhairi ga sanatoci, musamman sanatocin Arewa. Tinubu ya kai takarda shekaran jiya banda jiya Senate, wai yana neman, kasan ba a yaƙi gasa sai da yarjewa Senate ko? Yana neman sanatoci su ba shi dama ya ja tawaga a tai a yaƙi mutanen Nijar. Sanatocin Arewa sun kaca su kan ba da su ba, gaɗa a makabarta. Ba su yadda da wannan ba. Mun yaba muku da miyan bakin mu kun kai wannan magana, mu mutanen Arewa muna tare da ku, Allah shi muku albarka. Kakku yadda ya jefa ƙasar mu cikin bala'i. Mutane ku haɗa mai mutanen Nijar, shi in bai rabe na mutanen Nijar ƴan uwanmu ne Hausawa. Da Bahaushe, da Bazabarme, da Buzu, da Ba'adire, duk zuri'a guda ce, da Bafilatani, duk zuri'a guda ce. Don haka ba mu yadda a yaƙi ƴan uwan mu. Addu'an mu Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Wannan jarabawa da suke ciki Allah ka gwada musu an walwale ta cikin ruwan sanyi ba tare da an kashe mu ba mutum ba, ko ɗan kazan Nijar ba mu son a kashe. Duk wanda an ka taɓa Nijar an taɓa ɗan uwanmu. Tinubu, in baka sani baka sani. Wannan sheri ne ka kullo kuma muna ganin ka, mun gano manufarka. Allah ya gafarta ma babban malami na musulunci Sheikh Sani Yahaya Jingir. Tun wancan sati ni ji ya fara yin Kongo horo, yace Tinubu ba mun zaɓe ka don kai mana kabilanci ba. To wannan shi ma kabilanci ne. Kabilanci ne. Shi ko Chief of Army Staff din da dan arewa, shi ko Kirista ne, baka tafe ne. Kashi 99 na mutanen Nijar duk musulmi ne. Don haka duk wa'in za a kashewa ya san musu dama shi yana kishirwa. Ta ya kashe uwayenka in kana da zuciya. Amma Nijar in kun ka ci yaƙin za ku yi, to duk muna kwashewa mu ta can ku game da mu duk ku kashe. Don haka mu dai ba mu yadda a yaƙi mutane Nijar ba, mu dai da bindigoginmu da kuɗinmu a ɗauki ƴan uwanmu a tesu yaƙi wasu ƴan uwanmu, to ba mu yadda da wannan ba. Tunan busa ki wata. Kun ga illa ka bar ɗan uwanku ka ɗau sabba ko? Fara da bismillah fa kenan. Don haka ku yi addu'a ya ku musulmi, Allah ya zaunar da Nijar lafiya. Mu babu ruwanmu, matsalar ku, matsalar demokuraɗiyyar Nijar ko sojoji su yi mulki matsala ce ta cikin gida. Bai kamata mu 'yan Najeriya mu yi musu katsalandan ba. In har wani abu za mu yi sai dai mu ba da shawara. Iyakan mu shawara. In mun ka ba da shawara wanda su ko can sai in ka ba da shawara dole sai an ɗauki shawarar ka. Ai mai ɗaki ya fi sanin inda ɗaki ne ke ruwa.
Don haka shin sun fi son sojojin nan da kwaci mulki da ƙarfi ko sun fi son Bazoum? Wannan lalura su ce. Mu dai muna yi musu fata alheri. Kuma a madadin dukkan sauran musulmai arewacin, musamman arewacin Najeriya, muna fatar Allah ya sa wannan dambarwa da ake cikin Nijar tsakanin 'yan siyasa da sojoji, Allah ka sa a walwale ta cikin ruwan sanyi ba tare da an zubar da jinin ko ɗan kaza ba, balle bil adama. Wannan shine matsayinmu. Sannan duk wanda ya ɗauki sojojinmu da kuɗinmu da makamanmu mu 'yan Najeriya ya ta yarda yaƙi 'yan uwanmu, muna roƙon Allah shi isan muna gare shi. Kuma in mutum guda an ka kashe, Allah ka mai da mutuwan nan cikin gidanai. Da wanda zai bada umarni, da wanda zai sa hannu, da waɗanda za su jagoranta, da waɗanda za su biyowa baya, Allah duk wanda ya sa hannu ne ga wannan yaƙi, Allah Ubangiji ka izu mutuwa cikin gidanai. To mu ida hadisin mu.